وجماله، وهل ثم من هاد سواه ومنقذي. زريني يا سلمى لهمي ووحشتي، أقاسي مريرا وعين تلذذي.
Haka yake.
زريني لتذكار الأمين، فإنه ملا القلب مالينا وذكراك منفذي. عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة بها ألفى لوصلك كالذي. عليه صلاة الله ثم سلامه،
صلاة بها أعلو على كل جهبذي.
عليه صلاة الله ثم سلامه، وآل وصحب
آينوا نور ما أخذي. Yawwa.
حرف الزالي.
Harafi na zal kenan.
ذكرت رسول الله ذكر تلذذي.
Shehun mu Shehu Ibrahim yana mai yaban Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa zakartu Rasulullahi, na ambaci manzon Allah. Wani irin ambato? Yace zikira talazzuzi, ambato na jin daɗi. A'a, jin daɗi ne ya daɗa jawuwa ta nake ta ambatansa. Duk da ambatansa dole ne, duk wanda zai imani da Allah da manzon Allah sai ya ambaci annabi. To amma wannan wani ambato ne na jin daɗi, ba don wannan umarni nake ba, don jin daɗi nake ambatan suna. Saboda haka zaka ji ina ta ambatansa, ina ta ambatansa, ka daina zargi na, daɗi nake ji ne a cikin ambatan. Kamar can wani wajen ne da yake cewa faɗa ba an uhibbul Mustafa. Duk da shari'a ta wajabta ka so manzon Allah fiye da komai, to ni ko shari'a ba ta wajabta ba, ni a ɗabi'a ta ina son annabi. A ɗabi'a ta tuntuni ni tun kan in taso in san wajabcin abin a shari'a, ni damun a ɗabi'a ta Allah ya cuɗanya da soyayyar manzon Allah. To nan irinsa ne. To ni ma zikira ta so ne, ambato ne na jin daɗi. Shi yasa sai ka gan mu nan wajen in muna ta zikiri sai mu ce Maulana Rasulillah, Maulana Rasulillah, Maulana Rasulillah, Allah, Maulana Rasulillah, Annabi Maulana Rasulillah, Maulana Rasulillah, Maulana Rasulillah, Maulana Rasulillah, Maulana Rasulillah, Allah, Maulana Rasulillah, Maulana Rasulillah.
Maulana Rasulillah, Maulana Rasulillah,
Daɗi muke ji, wallahi daɗi muke ji. Kuma ko za mu mutu da wannan sunan za mu tafi.
Insha Allah.
Shi za mu ta ambato Allah, manzan Allah. Shi ne ya ce lam atalazzaz bi shay'in Ya ce Jin daɗin da ban taɓa jin daɗin wani abu ba suwahu in ba shi ba addaha da tsanin zamani.
بشيء سواه الدهر.
Daɗin da nake ji a cikin ambaton manzon Allah ban taɓa jin daɗin akan wani ba, babu wani abu. Saboda haka ni duk inda ka gani cikin jin daɗin ambatansa nake. Na'am.
وهل ثم غير المصطفى وجماله؟
Ya ce wai shin akwai wani manzon Allah ne? Ya ce ni wannan wata martaba ce da shi masoyi yake kaiwa a cikin ruhinsa. A ruhinsa bai san komai ba in ba abin sansa ba. Shi kawai shi kansa ma ya manta da kansa, abin shi masoyinsa yake gani, kansa ya manta da kansa. A irin nan ne kaga ruwayar Bukhari, lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallam aka fito za a yi hijira, hadisin Barawu dan Azib. Kaga sai na Abubakar ya ce muna tafiya sai muka gano wani kamar tsauni, ya ce sai muka je wajen shugaba, ya ce sai na Abubakar ya ce sai na ga wani makiyayi yana kiwo. Na ce kai, daga ina kake? Ya gaya mun ko shi bawan su waye, na jama na san su. Sai ya ce ba za ka ba mu ɗan nonon ka mu tatsa mu sha ba? Yake mutumin nan ya samu ya tatsu nonon nan, nonon akuya ko makamancin haka, ya tatsu. Sai na Abubakar ya zuba ruwa a ciki, sai ya kawo shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama. Kaga ya ce da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya sha wannan nonon, sai na Abubakar ya ce fashari ba hatta rabitu. Manzon Allah ya sha wannan nonon, na ji na gamsu.
Manzo Allah ne sha, amma shi ya ji gamsuwar, kamar shi ya ji ƙoshin. To kaga wannan wani mataki ne na soyayya. Kawai duk yadda masoyinka yake, kai ma a ciki kake. Idan ka ga masoyinka a cikin inuwa, sai ka je ka kai a inuwar kake. Idan ka ji an taɓa shi, sai ka ji kai aka taɓa. Idan an yabe shi, sai ka ji kai aka yaba. To wannan wani mataki ne na soyayya. Yawa, to wanda yake cikin wannan a ruhinsa ba zai san kowa ba in ba habubinsa ba. Shi yasa Shu Ibrahim yake cewa a nan akwai wani manzon Allah ne wa jamali, akwai wani jamalan manzon Allah.
وهل سم من هاد سواه؟
Ya ce ko akwai wani hadin mai shiryatarwa ne in ba annabi ba?
ومنقذ؟
Wa min izi, akwai wani mai tsamo mutane daga bala'i in ba shugaban halitta ba? Babu. Ba za ka samu mai tsamowa, mai tsamo mutane daga bala'i, daga tashin hankali ba in ba sai na Rasulullahi ba. Nan ne matsirata duniya da lahira. To mu je.
زريني يا سلمى.
Lahammi wa wahashati uqasi mariran.
قاسي مريرا.
Wa hawa aini.
وهو عين تلذذي.
Ya ce zarini ya Salma, ya ce ke Salma, dan Allah ƙyale ni. Kuma dai wace ce Salma, ke Salma ki ƙyale ni da duk wani abu wanda ba shi ba, ƙyale ni lahami da damuwata, banni da damuwata.
ووحشتي.
Wa wahashati, da kewata. Ta muje.
أقاسي مريرا.
Ya ce ina gogayya da wani abu mai ɗaci. Wawa aini talazzizi.
وهو عين talazzizi.
Wannan kuma abin shine hakikanin jin daɗi na. Yanzu wanda yake cikin soyayya, ai bacci sai ya karanci a gare shi, abinci zai karanci a gare shi saboda damuwarsa da masoyinsa. To wannan abin da nake ɗanɗana ni kuma shine hakikanin daɗi a wajena. Kuna gani na uwa cikin wani kunci nake, a to cikin daɗi nake. Muje. Zarini.
زريني لتذكار الأمين.
Ya ce ki banni da ambatan al'amina amintacce.
فإنه ملا القلب.
Ya ce domin haƙiƙa shugaba sallallahu alaihi wasallama malal kalba, ya cika mun zuciyata. Ba abin da nake ji nake gani a cikin zuciyata in ba shi ba. Shi yasa sanda Shehu ya kwanta a London a asibiti zai wafati, likitan da ya zo ya caji shi ya binciki Shehu, sai ce to, ya ce ni dai daga cikin abin da na gani, na ga wato zuciyarsa kullum cikin aiki take a wani abu da yake so, sannan kuma bakinsa kullum cikin ambatan akwai abin da yake ambato. Ya ce ambatan annaba ne. Ita kuma zuciyar da'iman himmata akan annaba ne. Yawwa, to shi yasa malal kalaba, soyayyarsa ta cika zuciya. Mali manfazi, ban ni da wata mazarta ko mafita na hawa zikiraki wajen ambatan ki ke Salma, ko ma wace ce, ko ke duniya ko ke har lahira ma, duk ban ni da wani, ba na tana ki, ni ga inda nake tana manzon Allah.
عليه صلاة الله ثم سلام.
Ya ce alaihi Salatun lahi summa salamun, salatun Allah ya tabbata gare shi, summa salamu, salatan biha
ألفا كالذي لوصلك.
Liwaslika, wanda da albarkacin wannan salati za a same ni yadda ka san allazi haka nake. Luwaslika, wajen saduwa da kai. Ita allazi tana daga cikin wato al'asma'ul mausula a cikin harkar larabci. In an ce allazi, suna ne mausuli wanda shi baya taɓa cika sai an kawo masilarsa. Yanzu ka ce ja a bakarun, bakar ya zo, kowa ya fahimta. Amma sai ka ce ja allazi, wannan ɗin nan ya zo, wanne? Tana neman sila da za ka haɗa ta da Allah. To ni ma a same ni allazi ne wajen saduwa da manzon Allah, wajen neman sila. Ma'ana duk inda na gan ka ganni, wato a ɗan fara nake da annabi. In wato in ba da manzon Allah ba zan rayu ba. Kamar haka yake nufi, in dai ba da annabi ba, ba da shagaltuwa da shi ba, ba da ɗimautuwa fana'i cikinsa ba, ya zama to babu ni. Kawai da'iman ni shi nake buƙata, shi nake nema. Shi Ibrahim Allah ba shi in lamarin manzon Allah. Mu je.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Alayhi Salatun lahi, salatin Allah ya tabbata gare shi, summa salamuhu.
صلاة بها أعلو على كل جهبه.
Salati da albarkacin ta'alu nake ɗaukaka ala kulli jibizi, kan dukkanin wani bijimi, duk wani bijimi ya zama na hau kansa.
Haka yake roƙon Allah, kuma Allah ya amsa masa. Mu je.
عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وصحب.
Alaihi salatu llahi summa salamuhu. Da alu da sahabu duk su zamo cikin salatin da salami.
آينوا نور ما أخذ.
Waɗanda su Ali da sahabu su ne suka gani ƙuru-ƙuru, suka ga hasken marƙata. Alu da sahabu, ahal baiti, wayannan ba kamar su. Su suka ga zatin manzon Allah ƙuru-ƙuru. Allah, subhanallahi. Yawa, alu da sahabu kenan. Yawa, wanda imani ba zai yi ba dole sai da su. A ai ba zai yi ba sai ka so ahal, saboda su ahal baiti ai jikin annabi ne, jiki ne na manzon Allah. Sai da Fatima, yadda shugaba yake faɗa a cikin hadisi, wato hadisin Bukhari, yake cewa Fatimatu baba'atun minni, ita Fatima jiki ne daga jikina ne, jikina ne. Can kuma wa yake cewa kuma sayyidatun sa'i ahlal janna, ita ce kuma shugaban duk matan aljanna, duk wata mace a aljanna to tana ƙarƙasan sayyida Fatima. To kaga a aljannan kunan kuma akwai Maryamu, akwai Asiyatu. Duk da Alqur'ani ya zo kuma ya ce inna Allaha astafiki wa taharaki wastafaki ala nisa'il alamina. A Alqur'ani sai ya zo cewa ita Maryamu ita ce shugaban matan duniya gabaki ɗaya. Haka Alqur'ani ya zo. To su da yawa Alqur'ani sai ya zo da abu, sai sunna sai ta zo sai ta ƙayyade wannan abu. Da yawa akwai shi, sai ta ce bar da kaza ga abin, wannan aya tana da ƙaidi. Shi yasa a nan kuma sunna dole kuma ka dawo sunna a nan. Ita sunna ta ce gabaki ɗaya duk matan aljanna ba kamar sai da Fatima, kuma ita jikin manzon Allah ne a hadisin Bukhari. To kaji kuma yasa Allah saka mata da alheri Bukhari da ya kawo mana wannan hadisi, ya tattara mana wannan hadisin. Yasa ba kamar sai da Fatima. Kaga haka Maulan Mashu Tijani ya faɗa, ya ce ni dai ba zan fifita wani abu akan jikin annabi ba. Shi yasa yake da ladabi wani irin keɓantacci ga su ahal baiti. To mu je za'antu.
زعنت إلى وادي الحبيب المبهج محمد الماين دلال المسرج.
Na'am.
بكاظمة أحباب قلبي وسلئها وواد النقى مغنى الكريم المتوج.
Yawa.
فهل لي من الإمام بتلك وليتني أوافيك يا من ناجه الدهر منهجي، وافي الذي لولاه ما زر شارق ولولاه نور الشمس لم يتبلج.
Haka yake.
نبي حوى ما لم ينله مقرب ولا في بيوت الحي بالمتولج. عليه صلاة الله ثم سلامه أعيش بها دهري بغير مزئج. عليه صلاة الله ثم سلامه فإني أسير الهب دون تكنج. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة على طول المدى لم تنسج. عليه صلاة الله ثم سلامه على ذلك الفخم المهيب المبهج. عليه صلاة الله ثم سلامه على ذلك الأقل الأزج وأبلج. عليه مع الآل الكرام وصحبه ومن سلكوا في الدين أحسن منهج.
Sallallahu alaihi wasallam.
حرف الزاء.
Wannan harafi na za'un kenan, zabi, na'am.
زعنت إلى وادي الحبيب المبهج.
Na maraita Shine za'antu, na tafi, ila wadil habibi, zuwa kwarin nan na masoyi, almubahaji, wanda yake kyakkyawa. Shine wa? Shine Muhammadu Shine Muhammad Dalali, mai shafi dukkanin wani bace-bace, al-musarraji, abin haskakawa daga Allah.
Muhammadun al-Mahi dalal al-Musarraj.
Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin.
Allah.
Haka Allah ya kira shi nuru. Shi yasa daga cikin sunayensa akwai annuru. Kuma duk sunan da kaji an ambaci manzon Allah da shi, to wannan sunan sunansa ne, siffarsa ce. Da haka shi haske ne, nurun ne, amma nurin lahi ne, hasken Allah ne. Na'am, to mu je.
بكازمة أحباب قلبي وسلئها ووادي النقاء.
wa wadin.
مغنى الكريم المتوج.
Yace ahbabu qalbi, masoya zuciyata, wanda zuciyata take son su, to bi Kazimatin, suna nan wani waje da ake ce masa Kazima, waje ne a Madina. Wa Sal'iha, kuma su masoya na suna nan a Sal'u, shi ma duk sunan guri ne a Madina. Wa Wadin Naqa.
Wadin Naqa.
Yace kuma suna nan a waje da ake ce masa Wadin Naqa, shi ma wani kwari ne a Madina. Maganan wato wannan Mazaunai ne, mazauni ne na alkarimi, na wanda yake mai sarkin karamci, almutawwaji, wanda yake abin yi wa kambu daga Allah.
Maganan Karimin Mutawwaji.
Nan wajen wato Shehu dan kasan ya san adabin Larabawa da gaske. Yauwa, haka su Laraba suke in suna waƙa, to mutum sai dinga ambaton guraren ko da ya je ko inda yake yana yaban wani, ya dinga faɗin guraren da shi wannan shi mahabubin nasa yake zaune. Wannan duk malamai sun sani, wannan al'ada ce ta su Larabawa a cikin adabinsu in suna waƙe. Domin duk sunayen guri ne a cikin Madina. Na'am, wanda sai ka haɗu da masani zai iya gano ma irin inda guraren nan suke. Halli min almani.
فهل لي من إلمام بتلك.
Ya ce ko a koda zan samu sauka bitilka a wayannan guraren, ina ma zan sami ilmamin sauka a wayannan guraren da Kazima da Sal'u da Wadin Naƙa.
وليتني أوافيك يا من نهجه الدهر منهجي.
Ya ce ina ma dai a ce ni uwa fi ka zan zo maka ya Rasulallahi, ya man nahjuhu, ya wanda gwadabansa, hanyarsa, addahara, mutuƙar zamani, tsayin zamani, manhaji, to ni ne hanyata, nan ne hanyata, hanyar manzan Allah nan ne hanyata. Isa can wani wajen yake ce ma wato iza sara khairun nasi surtu wara'ahu, duk inda manzan Allah ya ni nan nake, manzan Allah nake bi, nan ne a nan gwadabi na yake, sunnar manzan Allah. Na'am, hissan zahiri da baɗini kuwa. Na kuwa ka san yanzu wato ita bibiyar sunnar shugaba sallallahu alaihi wasallam abu ne fa mai girma da gaske. Dole sai abin ya zama cikinka da bakinka. In ya zamo a zahiri wato za ka yi sallah kamar ra'aitun muni usalli, kamar yadda shugaba yake yi, ma'amalarka duk da Ubangijinka kamar yadda shari'a ta koyar, to ya kuma ma'amalarka da halitta, ita ma ana so ka aiwatar da ita yadda sunnan manzon Allah take. In ya zamo kana zagin mutane, kana yi da mutane, kana cutar mutane, to kan mutum ya ɗauki kansa min ahlus sunnati. Sai ya zamo ma'amalarka da mutane ta dace yadda shari'a ta nema, yadda ya tabbata a cikin hadisi, daga cikin saraka mutum ya kame gabarin sharrin cutar kowa. In ba za ka amfana wa al'umma ba, ba za su nemi amfaninka ba, wanda wannan shi ya fi, to ka kame gabarin cutar kowa, ka cuci kowa ko da bakinka ko da idanka da to wannan yana daga cikin bin sunnar manzon Allah. Sannan kuma zuciyarka ita ma duk wata hayaniya ta zuciya ta fita, kar kai hikidu, kar kai hasada, kar ka ji haushin kowa, a samu kyakkyawan ikhlasi a cikin zuciyarka. To in ka haɗa waɗannan abubuwan, to ka ɗan yi wani abu na bin sunnar manzon Allah. Yawwa, Allah tabbatar da mu kai. To mu je.
نعم. وافي الذي لولاه ما ذر شارق.
Ya ce ina zuwa gurin wanda ba da don shi ba ma zarra shari'un, ya ce da tauraro bai fito ba ko rana ba ta fito ba.
ولولاه نور الشمس لم يتبلج.
Ya ce wallahi da ba don manzon Allah ba, ya ce nurin shamsi, hasken rana, lam ya taballaji, wallahi ba zai haske ba. Saboda ita rana da Allah ya yi ta, ya yi ta ne don mu. Duk halitta Allah ya yi ta don mu, da huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Gashi yanzu har sola miki, hasken sola miki, ibin hasken rana mai am, duk dan mu Allah yi. To a cikin kuma al'umma wanda Allah yake nufi muminai,
نعم.
ko da kafirai sun amfana da su, ba su Allah yake nufi da muminai dai. A cikin muminai kuma wanda Allah yake nufi a cikin kowa zababbansa shine manzon Allah Sayyidul wujudi.
Sallallahu.
Shi yasa ake cewa Allah ya yi komai dan shi.
Yawa, Allah shi yasa can a cikin hadisin hakimu, hadisin cin itaciyar Adamu, annabi Adamu da ya ci itaciyar nan, kaga a ƙarshen hadisin yake cewa wala wula Muhammadu ma khalaqtuka. Allah yake ga annabi Adamu, da ba dan manzon Allah ba da ban halicce ka ba. To baban mu Adamu dan manzon Allah Allah yi shi, kowa ma saboda annaba ne sallallahu alaihi wasallama. Wannan kuma bai kora cewa dan bauta ba, abinda mutane ba su fahimta ba, bai kora cewa Allah yana nufinka da bauta ba. Yawwa, amma da ba dan manzon Allah ba, to ai da ba za ka samu kowa ba, babu wani ba dan manzon Allah ba wanda zai bauta wa Allah. Yanzu ba ya faɗa ba a hadisi sayi sanda shugaba yake cikin arishi ɗin nan da ana Badar, me dinga cewa Allahumma in shi talatu bad ba'dal yau, Allah fa in kaga dama fa daga yau ba za a bauta maka ba. Kaga shugaba ana nufin in aka ce wannan wanda suke tare da manzon Allah aka ce babu su, to kuma ba wanda zai zo ya bauta wa Allah. Allahumma in shi talam tu'bad, Allah in kaga dama fa daga yau fa ba za a bauta ma ba. Haka yi faɗa cikin hadisin. Har sai na abokan na cewa hasbuka ya rasulullah, ya rasulullah ya isa, magiya da kake Ubangiji ya isa. Ya ce wa huwa yusubu fitar'i, shugaba yana cikin, yana ta magiya ga Ubangiji, yana cikin silki, ya sanya silki a tare da shi. Yana Allah ba ya yi ma alkawari ba, hasbuka ya rasulullahi. Saboda shugaba ya fi kowa sanin Allah ne, shi yasa yake roƙon Allah. To ya ce can kuma sai ga shugaba ya fito daga cikin arishi din yana sai huzamul jam'u wa yulluna dubar, kuma aka shafe su kafara. Yawa, to mu je. Alayhi salatu lahi.
نبي هوى ما لم ينله مقرب.
Nabiyun, wani babban manzo ne mai girman alƙadari, mai girman daraja, hawa wanda ya tattare malam ya nalhu muqarrabun, wanda babu wani makusancin Allah da ya tattare irin abin da manzon Allah ya tattare na darajoji, babu shi. Yawa, yadda Busiri yake faɗa, yake ce munazzahun an sharikin fi mahasinihi, manzo Allah abin tsarkakewa ne ga barin duk abokin tarayya a cikin mahasun nasa, irin abin da Allah ya bashi na darajoji. To manzon Allah makaɗaici ne, la sharika lahu ne a cikin martabarsa. Yadda Allah ya ce yake la sharika lahu, to shi ma a cikin martabarsa la sharika lahu. Fajar Harun husn fi gairin munqasimi. Shehu Mushe Ibrahim kuma yake cewa fa Ahmadu fardun, manzo Allah shi shi kadai ne, ban shi da na biyu. Shi yasa baka ambatansa ka jona shi da wani. A shi dai sai in ka ambace shi ka hada shi da Allah, kuma gashi bawan Allah ne, Abdullahi ne, wa rasuluhu wa habibuhu wa aminu. Na'am, to mu je.
عليه صلاة الله.
Wala fi
ولا في بيوت الحي بالمتولج.
Kuma bai zamo almutawalliji, bai zamo mai shigo ba fi biyutul hayya a cikin su gidajen Larabawa. Bai zama shigo gaba, a shi tsantsar tsantsar balarabe ne, alƙurashiyu sallallahu alaihi wasallama. Don Allah balarabe ne, ƙurashiyun ne, al'arabi al-qurashi zamzamiyul makiyu at-tuhami, kuma dan nan cikin kwarin Tuhamata. Ka san kwarin maka shi ake cewa Tuhamatu. Yawa, ita Hijaz ta rabu gida biyu, akwai Najadu, ita ce can wajejen Riyad, nan ne Najadu. To daidai kwarin Maka kuma nan ake cewa Tuhamata. To manzo Allah shi at-tuhamiyu ne, a nan cikin kwarin Maka ya taso. Yikan Annabi Ibrahim kuma ba sallallahu alaihi wasallama. Isa an ka duba nasabarsa kaga yake cewa anna Muhammadu bin Abdullahi bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manafi bin Qusay bin Kilab bin Murrata bin Ka'ab bin Lu'ay bin Galib bin Malik ko bin Nard bin Malik bin Huzaimata bin Mudrakata bin Ilyasa bin Mudarra bin Nizara bin Mu'adda bin Adanan sallallahu alaihi wasallam. Wannan duk kakanni ne masu girma masu daraja wanda suka ɗauko wannan annurul Muhammadi, hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu je mu karasa.
عليه صلاة الله
Salatin Allah ya tabbata gare sun masalamu.
أعيش بهذا حريب غير مزئ.
Yace a ishi in A ishu rayu dahari, tsayin zamani na, da hada albarka wannan salati, da gairu muzayyiji, ba tare da mai gigitawa ba.
بغير مزيج. عليه صلاة الله ثم سلامه.
Alayhi salatu lahi summa salamuhu, yace fa inni asirul hubbi, niri batacce ne na soyayya.
فإني أسير Duna tagannuji.
Da'iman Soyayya annabi ce ta ribatar da ni, duna ta ganniji, ba tare da wani daga kai ba ko alfahari. Ni da'iman a cikin soyayyan nake, da'iman kamar ni bawan wanda nake so ne. Yawwa, duna ta ganniji, babu wani daga kai ko alfahari a cikin soyayya.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة على طول المدى لم تنسج.
Alayhi salatu lahi summa salamuhu, salati salati ne lam tunassaji, wadda ba za a saka irin ta ba, ala dulal mada, a tsayin zamani.
عليه صلاة الله ثم سلامه على ذلك الفخم المهيب المبهج.
Alayhi salatu lahi summa salamuhu, ya tabbata ala zalikal fahami, abusa wannan wanda yake alfahami, wanda yake cikakke. Faƙar kana khairul khalqi fahaman, manzon Allah cikakke ne, mufahaman kuma abin cikawa a ganin girmansa ne. Sabanin wani, wani zaka same shi gashi Allah ya bashi abubuwa na daraja, amma ba wanda ya damu da shi. Shi kuwa manzon Allah a duniya babu fahaman irin manzon Allah, wanda babu wata tawaya a janabinsa ko misƙala zarrati. Sannan kuma kowa yana ganin cewa fahaman ne mai girma ne, mai daraja ne, tunda Allah ma yake girmama manzon Allah. Allah yake wajen Allah zai mahaɗaba da manzon Allah. Allah zaka ji yana faɗarsa da martabarsa, ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhan nabiyyu, wala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum, al-ayata da sauransu. To shi fahaman mufahaman ne.
صلى الله عليه صلاة الله ثم سلامه.
Almuhibi, kuma wanda ya ce mai kyau, kyakkyawa. Bara bina shine kaga can hadisin Muslim ne, kaga hadisin sai na Anas yake cewa wato kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama raba'atan laysa bil dawili wala bil qasiri, sai ya ce hasanal jismi. Manzon Allah raba'atan ne shi, ba za ka ce masa dogo ba, ba za kuma ka dangata shi zuwa gajarta ba, yadda yake haka Allah yi shi. Sai ya ce hasanal jismi, kyakkyawan jiki ne, jikinsa kyakkyawa ne, gashinsa ma kyakkyawa ne, in ji Sayyidina Anas. Su da suka zauna da manzon Allah, komai nasa hasanal jismi. Sai yake cewa ba'idan ma bainal mankibaini, sai ya ce kuma asmaran launi, mai hasken launi ne, launinsa mai haske ne, duk inda ya je haskaka wajen yake. Yanzu ka je Madina, za ga Madina tana wani irin haske hissi da ma'anawi. To duk hasken annabi ne. Wanda ba shi da idan basira ba zai ga wannan hasken ba, sai dai ta ganin hasken fitilu. Amma a ko irin haske a Madina wanda hasken manzon Allah ne ya haskaka garin. In ka duba sama za ka nan gani irin wannan hasken. Ka sai na Anas ya faɗa a cikin hadisi, almuhibi, kyakkyawa kenan, almubahaji, wanda kuma yake mai kwarjini, wanda ake ganin kwarjininsa.
المباح.
Muje.
عليه صلاة الله ثم سلامه على ذلك الأقن الأزج وأبلج.
Alayhi salatu lahi summa salamu. Absa salati lahi summa salamu ala bal absa wannan wanda yake al'aqana, mai kyawun ɗagawar hancinsa, yadda hancinsa ya ɗaga wata irin ɗagawa ce wadda take kyakkyawa, mai kyakkyawan hanci. Al'azajji, wanda yake mai matankwarin gashin gira, wa abalaji, kuma shi mai hasken fuska ne, sallallahu alaihi wasallama.
نعم.
Wato ka san karanta siffar manzon Allah da shama'il na shugaba, to wannan ibada ne. Yana daga cikin hususiya ta manzon Allah, shi ka dinga karanta ɗabi'unsa da halayensa ibada ne. Shi yasa za ga malamai har littattafai suka yi akan shama'ilu na annabi. Wanda ku ba manzon Allah ba ne bai isa ya samu wannan ɗabi'a ba. Yanzu shugaba sai ka ɗauko, sai ka ga ana bayanin ya yake cin abincinsa, a cikin nau'in abinci wani abinci ya fi so, a kaya wani irin kaya ya fi so ya amfani da su. Amma kai kuwa ina ruwan mutane da cin abincinka, ina ruwan mutane wani irin abinci ka fi so? Ko ana damuwa a ce ai wani ni bincike akan wani irin abinci ka taɓa je an yaka? Ko a jami'a a faɗi wani A ce mai bincike akan wane wani irin kaya ya fi sawa, ko wani irin abinci ya fi ci, ko yaya gari. A'a, wannan sai manzon Allah. An yi rubuce-rubuce, an yi akan ɗabi'unsa, wani irin abinci ya fi ci, wani irin abinci ya ma'amala da su, wani irin ya abokan zamansa, komai na shugaba, ya siffarsa take, ya yanayin idansa yake, ya yanayin gashinsa yake, ya yanayin kyakkyawan zatin jikinsa yake. Kuma yin wannan yin ibada ne. Yanzu ka zauna cikin dare ka ɗauko cirbi, ba abin da kake sai dai ambatan siffar manzon Allah. Ko da manzon Allah kyakkyawa ne, mai daradarin idanu, gashinsa kyakkyawa ne, yana sakowa har ka faɗa, ko da wasu kai ta faɗa, ibada ne, Allah lada zai baka.
Allahu akbar.
Sahabbai zama suke su ta karanta wannan siffar manzon Allah. Yawwa, Allah haka za mu dinga yi. Da ina haka sai in ɗauki siffofin manzon Allah da carbi na ɗauka, sai in ɗauki kamar hadisin da aka kawo siffar manzon Allah, to sai in ta jansa, sai na yi cikin carbi, sai in ɗauko wani ma haka, sai in ta jansa. Ibada ne kuma ka haddace shi.
Allah.
Ma ra'aytu min zilin matin ahsana min rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hullatin hamra'a. Da na yi haka sosai kuwa, da haka sai ta haddace siffofin manzon Allah. To sai ka tashi kai ta jin siffar a cikin ruhinka, ko wani abu kake ka dinga harutu wannan jamalar a cikin ruhinka. Yawwa, to duk irin wannan, yanzu irin siffofin nan da alƙadi ya kawo a cikin Ashba'i, kana su ablaja da aja adi ya kawo su ko inda da hali ka gana an fitar da su da shi ta raba su. Wannan karanta su fa'ida ne, suna maganin karatu ma ga yara. In mace tana neman miji, ko a laya a dora mata ko makamancin haka, a tuwasuli da wannan sufofin na manzon Allah, duk ana samu.
Allah.
Yawa. Alayhi ma al'ali kirami wa sabihi
ومن سلكوا في الدين أحسن منهجي.
wanda suka haɗu a cikin addini a hasana manhaji, mafi kyawun manhaji. Alhamdulillah. Al-Fatihi. Alhamdulillah, in Allah ya kai mu gobe babu karatu. Gobe babu karatu, sai Allah ya kai mu Asabar mai zuwa insha Allah, inda kuma ba Asabar ɗin ƙarshen wata bace. Ai ba ta ƙarshen wata bace ko? To sai Asabar mai zuwa insha Allah, gobe Lahadi amma babu karatu. Allah ya sa mu dace, Allah ya jibinci lamarin mu. Ba ta da salatul fati uku da jaddada rahama ga shi, kuma Allah ya gafarta mana. Mili ila fi uku laqad ja'akum. Allah ka amintar da mu, ka tsare mu. Ayatul kursi. Wala yaduhu hizumma wala alil azim. Salatul fati. Jim ala alihi. Ya sayyidi ya rasulullah, tawassalna bi jahika wa jahuka inda Allah azim. واجب عند كل من نودي أن يجيب, وأنت حق بالإجابة يا سيدنا يا رسول الله. آمين آمين آمين. الحمد لله.